Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu muke samun labarin Donald Trump ya ce duk wani ɗan birnin Tehran a ƙasan Iran ya bar, ya maza-maza ya gudu, wani abu zai faru. Ya sanar da wannan ne bayan sun yi G Summit meeting na ƙasashe guda bakwai a ƙasan Canada. Bayan ya gama meeting ɗin, ya ce duk wanda yake birnin Tehran ya yi maza-maza ya gudu ya bar ƙasan. To, wannan ba a san me yake nufi ba. Don kwanan nan an ji an ce Netanyahu ya same shi yana neman goyon bayansa akan ya goyi bayansa don su gama da ƙasan Iran. To, amma fa ba za su iya ba, don ƙasan Iran ba ƙaramin ƙasa ba ne. To, wannan wani strategy ne na yaƙi. Kun san shi yaƙi akwai hanyoyin da za a sa ka kasala, wato ka sare. Za a gaya maka wani magana, wannan shine yaɗa jita-jita. Ƙila ba abun da ma zai yi, kawai barazana ne yake. Saboda me? Kaga idan ya ce mutane su gudu a birnin Tehran, su bar birnin Tehran, mutanen ƙasan za su fara gudu. Daga nan kuma za su fara tsanan shugabannin ƙasan. Kafin ka ce wani abu, sai su ce ba sa son shugabansu, su nuna wa duniya cewa shugabanninsu suna zaluntar su. Sannan kuma kaga daga nan Amerika za su kawo ɗauki. Ta yanda suke canja tunanin mutane kenan, ta yanda suke ƙwaran mutane. Su ne za su haɗa ka faɗa da mutanen ƙasanku, sai mutanen ƙasanku su ringa ganin ku ku azzaluman shugaba, bayan suna da wani manufa mara kyau wanda za su zo su yi a ƙasa. Amma ba za su ci gaba ba. Yadda suka yi wa ƙasan Iraki a baya, suka shigo ƙasan Iraki, suka zo suka lalata ƙasan Iraki, suka rushe ƙasan Iraki, suka saci mai ɗinsu, ƙasan Iran ba zai yiwu ba, saboda ƙasan Iran suna da makami. Suna da makamin da za su iya kare kansu. Kuma akwai ƙasashe da yawa irin ƙasan China da suka yi yunƙurin za su taimake su da makami, kuma suna kan taimakon su da makami. So wannan faɗan, kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran ba wai tana faɗa kaɗai da ƙasan Israel ba ne, tana faɗa da ƙasashen yamma da kuma ƙasan Amerika. Saboda duk wani makami, kamar makami da F-35 da ƙasan Iran ta yi ƙoƙari ta bugo shi daga sama. F-39 ɗin nan kwata-kwata guda tara ne Amerika ta basu. Shine jirgin yaƙin da ya fi kowane jirgi tsada a duniya, F-39. To, wannan F-39, ƙasan Iran ta yi nasaran buge guda huɗu. Guda huɗu. Ka san guda huɗu nawa kuwa? Ka san kuɗin shi guda huɗu nawa? Ba ƙaramin kuɗi ba ne fa. Idan aka buge muku guda huɗu, tattalin arzikin ku zai yi down ne. To, guda huɗu ƙasan Iran ta bugo shi daga sama. Wanda ya shigo sararin samaniyan su yana so ya kai musu hari, aka bugo shi daga sama. So ka gani, ƙasan Amerika take taimakon su da wayannan jiragen, amma kuma ba sa cin nasara. Ƙasan Ingila ita kuma tana taimakon su suma da makami, amma ba sa cin nasara. Sun taimake su da air defense system, amma ba su ci nasara ba. So ba wani barazanan da Amerika za ta yi wa ƙasan Iran, ƙasan Iran ta ji tsoro, saboda ƙasan Iran, idan kun duba tarihinsu, idan kana da tarihin Farisawa, su ba Larabawa ba ne, su Farisa ne. In kana jin labarin Farisawa shekara 1000 da ya wuce, to su mutane ne wanda ba a taɓa cin su da yaƙi ba. Mutane ne duk lokacin da suka je yaƙi suna cin nasara. Ba su taɓa zuwa yaƙin da ba su ci nasara ba. Duk yaƙin da suke yi zuwa, kuma ba sa tsoron mutuwa. Yawwa, duk yaƙin daga ƙasan Iran sun je, Allah yana ba su nasara, saboda Allah ya ba su hikimomin iya yaƙi. Wannan suna da shi. Idan ka karanta tarihi za ka san cewa sun iya yaƙi kuma suna cin nasara a yaƙi. Haka ma Yahudawa, Yahudawa ba su da, suna da ilimi kuma suna da fasaha kuma suna da makamai, amma fa ba su kai ƙasan Iran ba. Shine a zahiri kenan. Sai dai kawai abin da za ka ce, ƙasan Israel ana taimakon su da manya-manyan makamai wanda suke harbawa ƙasan Iran, kuma suna hitting target. Me nake nufi da hitting target shine duk lokacin da suka ce za su kai hari a inda ake ƙera makami ko kuma a inda aka ɓoye makami a ƙasan Iran, yana cin nasara, su yana zuwa gun. To, su bambancin ƙasan Iran da Israel shine ƙasan Iran suna amfani da missiles ne tunda aka fara yaƙi, sai a daren yau ne, daren jiya suka yi amfani da drone, makamin da jirgin da bai da matuƙi. To, su kuma ƙasan Israel suna amfani da F-39. Shi F-39 wani jirgi ne wanda jirgin yaƙi ne wanda ya fi kowane jirgi a duniya. Shi kuma jirgi ne idan ya yi nasarar zuwa sararin samaniyanka, idan ana so a yi bombing ɗinka, zai zo tsakiyan gidanka ya bombing ɗin gidanka idan ya yi nasarar zuwa. To, Su suna da guda tara ne, amma guda huɗu an kaɓo shi, saura guda nawa kenan? Saura guda biyar. To wayannan guda biyar ɗin ne su ne suke zuwa wani lokaci su ci nasara, wani lokaci kuma a harbe su. Amma kamar yadda na gaya muku, wannan yaƙi ba yaƙi ba ne wanda zai tsaya nan gaba, saboda kowane ƙasa, ƙasan Israel suna gani kamar an ƙware su a wannan yaƙin, an kashe musu mutane. Yahudawa, kusan kuma Bayahude yana da wani tunani, yana da wani mentality cewa idan an kashe mishi mutum ɗaya, mutum ɗaya daidai yake da kowane mutum guda 1000. Wato mutanen ku 1000, Bayahude ɗaya ya fi shi amfani, kamar yadda Yahudawa suka ce. Su sun ɗauki Bayahude yana da muhimmanci fiye da mutane 1000 na wani ƙasa ko na wani yare. So wannan ya saboda ba su da yawa. Su Yahudawa a duniya yanzu ba su da yawa, saboda Hitler, wa yake da suna, wannan mutumi na ƙasan Germany ɗin nan ya kashe su, ya kashe su sosai a duniya. So ba su da yawa, sun taru ne a ƙasan Yahudawa, ƙasan Israel. To ba su da yawa a duniya. So shi yasa suke ƙoƙari su ga cewa sun zauna a gu ɗaya. Suna dawowa daga duk duniya suna mallakewa, suna zaunawa a ƙasan Israel. Ba su da yawa a duniya. So ƙasan Iran tun da suka fara yaƙi na yau kwana 5 kenan, 4 zuwa 5, sun yi nasarar kashe wayannan Yahudawan fiye da 500, kuma sun jikkata fiye da 500. So wannan ya tada wa Benjamin Netanyahu hankali, hankalinsa ya tashi. Shi ba ma ginin da aka rusa ba ne da inda matattaran wuta da kuma matattaran mai da kuma inda suke ajiye makamai aka rusa, ba shi ne ya ba shi haushi ba. Abin da ya ba su haushi, hankalinsu ya tashi, shine Yahudawan nan da aka kashe. Wannan hankalinsu ya tashi matuƙa, saboda su sun ɗauka cewa su mutane ne wanda suke da gata a wurin Allah, kuma mutane ne wanda za su je aljanna, kuma mutane ne kaɗai wanda Allah yake so kamar yadda suke da tunani. So ba su kuma mutane ne wanda kamar yadda Allah ya ce a Alƙur'ani suna da tsoron mutuwa. Mutane ne masu yin faɗa, ba sa son zaman lafiya, kuma suna tsoron mutuwa. Suna tsoron mutuwa. Kuma Yahudawa da Nasara duka kansu ɗaya ne, duka suna tafiya ɗaya ne. Nasara, Turawa da Yahudawa bakinsu ɗaya ne, tare suke tafiya. Ko wani Banasare ya nuna maka cewa yana tare da kai, a baki ne, amma baya tare da kai, yana tare da Yahudawa ‘yan uwansa. Kamar yadda na gaya muku, faɗan nan ba zai tsaya ba, kuma ba a san ranar tsayawan shi ba. Saboda me? An yi yunƙurin a yi sulhun, sulhu bai yiwu ba, saboda ƙasan Israel sun ci gaba da kai hari ƙasan Iran. So Iran sun ce ba za su dakata ba sai ran da suka daina kai musu hari, su ma za su ringa kai musu hari. Duk lokacin da suka kai musu hari, to su tabbatar cewa akwai mummunan harin da za su kai su ma. So shugaban ƙasar Netanyahu ya gaya wa mutanen ƙasan shi cewa su nemi abinci, suna nan sun yi gini underground a ƙarƙashin ƙasa. Yawanci 'yan ƙasan sun shiga ƙarƙashin ƙasa da abincinsu da ruwa da komai, saboda faɗan ba yanzu ba ne zai tsaya. Saboda shi Bayahude baya tsayawa da faɗa sai ya ci nasara, kuma bai ci nasara ba. Ƙasan Iran ne suka ci nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu insha Allah. Ku danna subscribing a sama in kana son videos ɗin, ka ringa kallon videos makamancin haka. Allah ya sa mu dace.